Da na dawo airport, babana bai gane ni ba, 'yan gidanmu, mama na ba su gane ni ba. Lokacin da na dawo, mutane ba sa gane ni. Babana fa, wallahi da na zo sun zo ɗauka na airport, na je na hugging ɗin shi. Mama ta ce, "Baby ce fa, baby ni ce." Na ce mishi eh. So mutane ma in na dawo, kwanan nan ne aka saba gani na haka, mutane in da na dawo gida sai a zo gidanmu a rinka magana haka, su kasa gane wace ce. Sai na ce baby ce. "Baby, ke ce kika dawo haka?" Ne ce eh, ni ce. Sunana Rabi'atu Nuhu Ningi, ni 'yar jihar Bauchi ce, kuma ni pharmacist ce. Gaskiya daman tun tasowa ta ina da ɗan jiki dai normal normal. Sannan na yi wannan ƙibar tashin hankali lokacin bayan na gama secondary school na shiga university. So a lokacin dai na fara ƙiba. Tun mutane suna noticing, har ni ma dai na zo na fara noticing. To I think lokacin da na zo kamar aji uku a university, lokacin abin ne ya yi yawa. Na wuce 120 kg. A lokacin na fara samun issues da ƙiba. Ba a one week ban je asibiti ba, wanda suke zaune da ni lokacin sun sani kullum ina hanyar asibiti. And in an je ma ba za a iya gane menene ba. I was just sick almost all the time haka nan. To sai it got to a point dai where na zo ni na yi wani na samu issues da hormonal imbalance, na samu sosai issues sosai da shi, na kusa one month ma asibiti dai ina ta rashin lafiya, rashin lafiya. To bayan na warke, to bai 2 weeks ba sai na ƙara koma asibiti. So na ƙara koma asibiti, sai aka ce bari a yi min general check-up. To da aka yi min general check-up, a lokacin ne abun kawai ya zama was serious because I was always sick. Saboda lokacin ka gani sai ka ji tausayi na. Aka zo aka yi check up da wane ne da abubuwa, aka yi finding I was pre-diabetic, sannan kuma liver na gaba ɗaya fat ya rufe shi. Sai doctor in ya ce min gaskiya zai bani shawara a yi min surgery. Kuma ikon Allah, bayan na koma ma school and all, ban samu an yi min surgery in ba gaskiya sai ƙarshen sai 2021, lokacin da na yi wannan ƙibar sosai kamun dab da za a yi surgery, lokacin da I was struggling with my health. Da ina school gaskiya ba na samun wannan sosai, amma kaga in na dawo nan bana ma fita. In ka fita kasuwa ka je, kowa ido a kanka, "Wannan kaman uwa, wannan kaza, a'a haka kika yi kaza, menene?" Baran taɓa manta ba, akwai, ban sani ba ni taro muka je ko menene ne, irin na je ni abin ya taɓa ni. Kujerar roba ne aka kawo, so sai na zauna, mutane a gurin, sai da na zauna sai kujeran ya faɗi. Everyone dai attention ɗinsu was on me and no one was irin consoling, irin wasu dariya dariya. Bana zuwa ko ina, ko garinmu muka je, na je na gaishe da kakannina, sai in je ni ko gidan yayata in zauna ko in je gidanmu, saboda in na fita ma raina ne zai ɓaci. "Haka kika yi, a'a haka kika yi ƙiba, a kaza da kaza da kaza, kina da cin tsiya." Ko abinci ka zo ci, ko abinci zaka ci, ni na daina ma cin, ko ruwa na daina sha a gidan mutane, saboda someone that is not obese, he can eat portion ɗin da bai ma kai naka ba, amma kai ido akan naka. Ko ka ji ana a ai wace cin tsiya ne da ita. Kana irin there are some people da har yanzu sun ma abu da ka gansu da shi ba kuma like ya wuce. Kowa da ka gani a rayuwa yana da struggle. Lokacin da nake da ƙiba, ba wai ƙiban ba ne kaɗai, ga rashin lafiya, ga physical burden da yake kaina, tafiya ma da ƙyar nake, numfashi ina yi da ƙyar. I'm struggling with my health. Wani kawai ya zo ya gani, bai san me nake going through, bai san me bai zo ya ƙara min wannan. So ni gaskiya shawarar da zan ba mutane, kowa ka gani a rayuwar nan, a'a mai kiba, a'a siriri, a'a mai, ba ruwanka da halittar mutum, ba ruwan mutum da halittar mutum, saboda ba wanda ya san me mutum yake going through a rayuwar shi saboda yanayin halittar jikin shi. Babu ma wanda yake position ɗin da ya kamata ya yi criticizing jikin mutum. Zaka iya ganin mai ƙiba, baka san wahalan da yake sha saboda ga ya rabu da wannan ƙibar ba, baka sani ba. Yanzu kamar for me, lokacin I was trying to lose weight, duk wanda suka yi rayuwa da ni sun sani, like wanda muka yi school da su, duk abin duniya da na san an ce yana rage ƙiba, babu abin da ban yi ba. Wani sa'in ma in kai ma sai dai ma ka ƙara. It got there, there was a time wallahi sati 2 na bana cin abinci just saboda in ga wai na rame kaza da kaza, sai dai in zo in ta shan irin smoothie, wane ne wane ne. You will lose weight amma ba da yawa ba. So akwai kibar da cuta ce gaskiya. Eh, to gaskiya ba zan ce na shiga depression ba, amma sometimes idan aka yi min abin yana damuna. Har mama na in na faɗa mata, ita ma wata rana abin yana damuna. Sometimes ma ko irin lokacin da nake ta yawon asibiti, yawon asibiti na yi, yana sa na yi breaking down, na yi kuka.
Yawon asibiti, kai ta yawon asibiti, ko maybe ka fita a wani kawai kamar yanzu I can just be maybe ina tafiya kawai sai ka ga mutum ya kyalkyale da dariya, "Hehehe, ga wannan katuwa," ko a zo a tara yara, ka gane, irin baby baby karin ka je irin ba not irin city, like irin dan rural guri hakan nan dai. A irin wannan sai ka ga mutane sun taru, "Ku zo ku ga wata katuwa," ka gane, irin wannan abin yana taɓa mutum emotional. And then there's wani abu that sometimes in na tuno, it actually make me cry, but yanzu ya wuce. Bayan na rame, the way people perceive me ya canja, yanda mutane suke Eh, mutane were nice, mutane were treating me better, suna treating ina better saboda kiba na.
Ki karɓan ki.
Floor bed ɗin gidanmu lokacin da nake da kiba katako ne ai, floor bed ko na ƙarfe akai.
Saboda zai iya balle.
Ɓallewa ma yake. In ƙiba ka yayi yawa, if you want to go for hanyar ramewa, ku je ku rame. Don Allah kan maganan kowa ya shiga kanku, don wani ya maka dariya, a'a, don wani ya kyare ka, ko don wani ya faɗi wani abu a kanka. It's about him, ba a kanku ba. Ku so jikinku yanda yake. Don Allah, don't feel less of yourself.